Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da haka kuma barkamu da sai kasancewa a cikin shirin Tafarkin Tsira. A wani lokaci ma dai mun sake karɓar bakuncin babban malamin namu Sheikh Malam Al'abba. A kan makalla, barka da warhaka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sunana Musa Gina Adam da nake riƙe da akalar shirin, kuma shirin su gabata malam yana bayani akan abubuwan da za mu bi da hanyoyin da za mu bi domin mu tsira, wanda kuma taken shirin namu dama Tafarkin Tsira. Mun ji yadda malam ya zo gaba da yake mana bayani akan musamman 'yan uwanmu 'yan mata da su kansu daga cikin matayan aure din masu fitar da tsarecin su, wanda malam ke cewa wannan fa ba hanya ce ta tsira ba. To za mu ji a karamakallahu a ɓangaren nasu ɗin dai wanne abubuwa ya kamata su yi da sauran al'ummar musulmi da za su bi domin a samu a tsira ɗin. Karamakallahu, bismillah.
Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم saurare ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allah ya ba mu dacewa wajen faɗar daidai.
Amin ya Allah, karamakallahu.
To, wannan shiri na batun magana Tafarkin Tsira, kamar yadda muka yi bayani a baya din, da inda ko muka samu gabar da muka dakata ko lokaci dakatar da mu, to kuma da inda kake son yanzu gwadaban da za mu hau na su waɗannan bayan Allah da muka ɗan fara tsokaci a kansu.
haka
Iyayenmu ne ku, yayyenmu ne ku, matanmu ne ku. To, ƙalubale a kanku mai yawa.
To.
Shine na irin wannan fita na tsiraici da kuke yi.
Haka.
Mace ta ga cewar ita in ba ta ɗame jikinta, komai nata ana ganin tamkar tsirara take ba. To, tana ganin bata cinye ba.
Ƙwarai ko.
Ai ita bata fito ba, ita bata haɗu ba.
Ƙwarai ko, karamakallahu.
To, wannan haɗuwar ana jiya mata tsoron haɗuwa a gidan wuta.
Eh, akaramakallahu. A can za a tafi da ta
A to, Malam Musa, ta fitar da tsiraici na magana.
Babu.
Bayan dokar da take kanta an gaya mata ita mace kulluha aura. Dukkaninta al'aura ne. Don haka kawai fuskarta da tafukan hannayenta su ne suka tsira.
Haka.
Su ma ba kowace ce ta tsira ba, saboda maganganun malamai na matar da ya zama na cewar idan tana ɗaukan hankalin mutane, tana da fuska mai kyau, tana da karan hanci, ko dai tana waye, fuskar ta dai tana janyo fitina.
Haka.
To ita ma kaga sai ta lulluɓe, dan bai kamata ta fitar da wannan fuskar ta ta waje ba.
Gaskiya ne.
To, abubuwan da ya kamata mata ya zama na cewar su yi domin samun tsira daga wannan bala'in shine su kangare wa shedan.
To, kamar yaya kenan?
Eh, su ki biye masa wannan kiran da yake musu, da nuna musu jin daɗi, da nuna musu rayuwar ai za a daɗe ana yi, da nuna musu cewa kai ba komai, in kuka tuba ma ai za a karɓi tubanku.
Eh, akaramakallahu. Haka yake.
Bayan Allah shi ce ya gafiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha.
Me kenan, akaramakallahu?
Yana gafarta wanda ya so ne kuma ya wanda ya so azaba.
To.
Dan haka ba tursasa shi ake dole yayi wa mutum gafara ba.
Haka.
Neman gafara, to lalle ka tsaya ka zamanto mai taka tsantsan.
Haka.
Yanzu kwana na gama ibadan nan ta cikin watan Ramadan.
Haka ne, haka.
Kaga an samu horo, an samu darussa, an samu ɗaukaka, an samu abubuwa da yawa wanda kamata ya aka ce a zarce.
Kala kala
To ashe duk wanda ya ragwanci an yi bashi, duk wanda ya kasa yin komai an rufe ƙofa babu shi.
Ƙwarai kuwa.
Gafarar da aka samu saboda haka shi baya ciki, rahamar da ake samu baya ciki, yantuwar da aka yi baya ciki, waye hasara? Shi ya hasara. Amma wanda ya tsaya ya zage ya dage ya aiki, to dama Bahaushe ya faɗa, yaro ɓata hankalin dare kai suna. To in mutumin da ya tsaya ya yi da gaske ya kuma zage, to saboda haka shi ake yi da shi mala. Saboda haka wanda duk yake neman ɗaukaka da matsayi, to sai ya tsaya ya bi Allah, amma ya kangare wa shaida. Ita wutan nan kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ne, huffatin nar bi shahawati huffatul jannati bil makarih.
Haka.
Wato ita wuta an kewaye ta da abubuwan sha'awa. To su kuma dama sha'awar suke biyewa. Rayuwa bari ta sai ta yi bleaching, bari ta haska, bari ta yi fari, bari ta yi kaza, saboda in ta fito mutane sai ta ɗauki hankalinsu.
Haka.
Mazan mu ba sa son bakar mace, saboda su ba san amfaninta da sirrin ta ɓoye wa mala.
Haka. Au.
A to ruwansu an sha da su mala.
Kwarai kuwa, Haka.
Allah kuwa. Ah, to amma yanzu aka zo aka fara maka kirarin black beauty.
Eh.
Ya ce ai ba magana kai, wallahi ba ma black beauty ba, Malam Musa.
Eh, aka kallon.
Kaga black ɗin da take ɗin ma ba beauty ba.
Eh, ita ma.
Ita mummuna ko?
Haka suke kira ta.
To wannan mummunar ta Bahaushe mummuna da aiki.
Sai ka sha mamaki.
Shi kenan ai ta fama.
To amma kaga sai su je tana bakarta ta je ta koma ta daɗe
Wallahi duk ta wani ɗashi ta yi wani haka Haka.
gairar babu dalili malam. Kin cuci kanki ba gairar babu dalili. Daga baya kuma gashi nan ma kwanakin baya na ji an ce wallahi sun ja da baya.
Au, kamar ya?
Wallahi tallahi sun kai sun baro su Malam Musa.
Su masu son fara?
Wai su wai yanzu wai sun fi son black beauty. Ya ce ai black ɗin nan ta haɗu ba magana.
Eh, a karwa kallahu.
To kaga su suka kai suka rubuta su.
Su suka rubuta su fa.
Suka sa suna ta tafiya kanti malam suna siyo farin kanti.
Subhanallah.
To yanzu duk sun kodar da su. Kuma sun ce ba su suke so ba.
Haka.
Dan haka baƙaƙe suke so.
Gaskiya ne.
To shi kuma tsiyar ba a shafa man da za a zama baƙin.
Au.
Ba su samu ba wannan tukun.
Babu wannan ma.
Babu allurar da za a yi sannan a yi baƙin. Ba ƙwayan da za a sha saboda haka a yi baƙin.
Haka.
To halitta Allah ku riƙe kayanku.
Shikenan.
To don haka an kewaye wuta da waɗannan abubuwa na sha'awa, ita kuma aljanna da abubuwa na ƙi. Saboda haka ka kyamaci abin da Allah baya so ka je ka shiga aljanna.
Shikenan.
Ka biya son zuciyarka da wannan sha'awa-sha'awan rayuwar duniya. Saboda haka shikenan mutum ya tafi wuta.
Subhanallah.
Yawwa, to kowace hanya ga ta nan Allah ya ware ta.
Gaskiya.
Waccan ta sha'awa ita ce wadda za ta fusge ka ta kai ka ta baro ka.
Haka.
Wannan kuma ta kyamata ta ƙi ta gujewa. To saboda haka ka guji waɗannan abubuwan da ba su da kyau, abubuwan da yake na haramun ne.
Haka.
To shikenan sai Allah ya baka ya buɗe ma ƙofa. Da haka kawai shikenan mutum sai ya tafi gidan aljanna.
Ƙwarai
To kaga haka muke buƙata, haka muke so.
Allah ya datar da mu.
Babban abu ku mata, ku yi haƙuri da yanda Allah ya ku.
Akar To.
Idan talauci ne mahaifinki talaka ne, ki haƙuri da wannan talaucin. Ba bolar talakawa, ballantana a ce ga ta can ɗiban ku za a je a zuba ku.
Babu.
Idan kika yi haƙuri, wallahi Malam Musa ni wani abu ma da na tsaya ne nazari na duba.
Eh, akar kala wannan abu ne wannan.
Ka lura kafin ka ji an ce ana gayyatar ɗaurin auren gidan masu kuɗi, sai ka ji 'ya'yan talakawa barkatai da an aure su.
Ga sunan bala adadin akar makallahu.
To yanzu fi sabilillahi Malam Musa, to bata san irin ni'ima da baiwar da Allah ya mata ba. Idan ma talaucin take magana.
Wallahi ko Allah ya mata. Wallahi.
Duk bayan talakawan nan su ake ta aure amma.
Wallahi su ake ta aure akar makallahu.
Wani ɗan boko yar ne matsayi sai ka ji an daɗe malam ba ya aure a gidansa ba.
Sosai kuwa.
Amma duk gidan mati, gidan Tanko, gidan Saminu, duk gaba ɗaya duk an kwashe malam.
Wallahi Haka.
An tafi da su. To ka gani ita ta zauna tana jin kanta, gidan babanta mai kuɗi ne, babanta mai arziki ne, babanta ɗan kasuwa ne, babanta mai matsayi ne. To shikenan sai a basu da matsayinsu. To ita ba ganuwa take ba, ita ba fitowa za ta yi ba, ita in ta fito ma kuma ta rena ka. Ce a ƙasa ya zo. Ita ko wannan ya talaka, ko ka zo a mota ko ka zo a kar, kuma sai ka ga masu kuɗin sun suna ta kwashe yayan talaka.
Su ma?
A to ai malam sun ifi iya girki ne Malam Musa. Allah wallahi. A kai ya talaka.
Akar makallahu.
Malam Musa ai goguwa take da aiki ne.
Eh, to kada ba ai masu kuɗin su Juhfa akar makallahu.
Ah?
Su ma.
To ba gaskiya aka faɗa Malam Musa?
Haka akar.
Ko mun baka da su kwatantance. Ka bari in tare ma faɗa.
Akar makallahu.
Ita maganar ita ce. Kaga ita ba a horar da ita, kaga ba za ta yi shara ba. Ba za ta yi wanke-wanke ba, ba za ta yi wanki ba, ba za ta yi gyaran gado Malam Musa, ba za ta wanke ban ɗaki ba.
Komai mata ake?
Ba za ta shiga kicin ba.
Allah.
Komai akwai mai aiki.
Tafa.
Ita kawai ta ci ta sha ta miƙe ta kwanta.
Haka.
To sai ta yi fakaka, ta yi ɓuleliya da ita mala. Sai ka ji ana kamar tsada. To kawai wannan ce burgewar. Ce ai ita ‘yar hutu ce. To Malam Musa, me burgewa kina da miji baki masa girki ya ci ba.
Haka.
Kina da miji ba ke zaki gyara masa gado ba.
Haka.
Kina da miji ba ke zaki zo ki zauna ki ɗebe masa kewa ba. To ‘yar talaka ko dama ita duk an gaya mata wannan.
Gaskiya.
Ta horo, ta iya shara, ta iya menene komai. Saboda haka shi yasa ita ba magana ta tafi training. Tana nan tana exercise a cikin gida.
Haka.
Tana ta tsotsiya tana ramewa jikinta sai kaga ya zama abin sha'awa. Ita kuma waccan ta kullun ta cika zar ta kwanta, sai kaji tana cewa gidan gym nake nema.
Gidan?
Gidan gym. GYM ko?
Ƙwarai kuwa.
Eh, wai za ta tafi rage kiba.
Dole ya ta nemi na akar
Sai ta je ta tafi rage kiba. To da kina shara, kina wanke-wanke, kina shiga ki gyara gadon mijinki. Ga kuma lada mala.
Au?
Allah.
Riba biyu kenan akar makalla.
Wallahi riba bi Malam Musa.
Haka.
Jikinta yayi kyau, ta dinga kazar-kazar. Duk inda za a je ba sai dai an zo an turo mata mota bakin ƙofar falo ta hau ba. Ka san sai dai aka mata nan ta hau. Idan an je an raba ta daidai ƙofar gida ko supermarket ɗin da za ta shiga nan ma sai a ajiye ta.
Haka.
To sai ta shiga.
Ƙwarai kuwa.
Ita ko wannan ta zo ta hau ɗan adaidaita, ta tako daga cikin layinsu ta fito waje.
Sosai kuwa
Ɗan adaidaita ya da ya je wadda ita ta shiga. Ya kai ta bakin kasuwar Rima, bakin kasuwar Kwari, kwakun abin nan Sabon Gari.
Duka.
Saboda haka ta taka, ta tattaka da kafarta, ta je ta shiga, Malam Musa.
Haka akan.
To ya kake tsammanin kwari a wajen wannan?
A sosai kuwa.
Ya ke tunanin ƙarfin wannan? Ai ba za a hada ba.
Sosai kuwa.
To ka gani, to shi yasa din wannan ni'ima da albarkar da Allah ya muku mata, to ku dinga ganewa, to ku tafarkin ku na tsira ku kenan. Kina gidan babanki, babanki kaza ne, a ba shi da kuɗi, ba shi da wai, ki godewa Allah.
Haka. Ta tsaya haka.
Ki godewa Allah. Ki shigar mutunci, ki shiga wadda zaki kare surar jikinki.
Allahu akbar. To.
Idan aka kalle ki aka gane ki, ke aka morewa. Allah ya lulluɓe ki, ya suturce ki, ya ce dan mutan ɗaya kawai. Ki zaɓi wanda soyayyar ki ta kai soyayya a wajensa, wanda kin tabbatar da lobayya ta kai lobayya.
Haka.
Dalin ɗin naki ne na gasken gaske, sweetheart ɗinki ne na gasken gaske. To shi kaɗai aka halatta wa, shi ma kuma sai ya ba da sadaki.
Ƙwarai kuwa. To shi ma ɗin.
A ƙwarai kuwa, ai daraja ce da mace, malam.
Allahu
Matsayi ne da mace. Su suke zubar da matsayinsu, su zo su shiga su yi TikTok, su hau social media, a gansa a Facebook.
Haka.
Malam Musa, a kalle a kalla, gaye ya ihu ya yi ashar. To saboda haka shi ya gama jin daɗi. To To ta zo masa arha, malam, ba farashi.
Shi nan. Babu ko sisi babu akar makalla.
Ka gani, amma yanzu wanda bai taɓa ganin ta ba, shi Allah Allah yake son ya ga yaya ina zai gani a jikinta. To kaga wani abu ne da ake son lalle sai in ya aura tukunna sai ya ga wannan abin da yake neman ya gani da.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Amma salin alan arha, sai aka ce a tana da tsada.
Gaskiya ne.
To ka gani, Martaba ko aka yi, girmama ko aka yi, da aka killace ko aka rurrufe ko aka abun nan.
Akwai matsala.
To yanzu ku kun zo kuna ta tsiya ta kanku, kun fito kun danse, kun fito kun jujjuya, kun mummurguda. To ya gani, to kuma in ya aura me zaki burge shi da shi?
Babu.
Ai ba shi kaɗai ma ya gani ba.
Har wasu.
A wasu ma duk sun kalla.
Allah kiyaye.
Saboda haka ga arha kenan ko suka ce wai kayan bako.
Sosai kuwa.
To dan haka ke sauƙi ne da ke yanzu, ba za ki yi tsada ba. Yawwa.
Allah kiyaye.
Ko da ta ji sadakin ta miliyan 1. Malam Musa, kwanan nan nake jin labarin wani aure.
To wani labari ne wani?
Shekara 3 suka yi suna soyayya.
To.
Amma wallahi wata 2 auren ya mutu, Malam Musa.
A a a a a subhanallah, subhanallah. Shekara 3.
Ya tumɓuke auren.
Allah kiyaye.
Kuma ta ce wallahi tun da ta shiga ita ba ta yi kwana 3 da za ta ce ta ji daɗi a gidansa ba.
A?
Wallahi ba ta ji ba.
Ta yi shekara 3 ana ta faman.
Amma can ana ta soyewa.
Inna lillahi wa inna
An hau kan frying pan, malam. Ana ta soyuwa.
Allah kiyaye.
To gaba ɗaya an gama soyewa a waje, can ba a laifi ba, ta ce abu kaɗan an tai masa sai fushi.
A?
Sai rigima.
Baya mata
Ta gaya masa ba ta da lafiya ma ya ce mata sannu ma ya gagara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai ya taɓarɓare, komai ya lalace, malam, gaba ke ɗaya.
Subhanallah.
To ka gani, to fi sabilillahi za ka ta jin aure-aure irin waɗannan wanda yake an daɗe ɗin.
Eh, ka Marasa daɗi a karan
To kuma duk za ka samu yar babban gida, yar wane da wani gida. Shi ku dama ma talaka, ka zo ɗaya, ka zo biyu, ka zo na uku, sai ya ce to a turo.
Shi ba jira ke da karan kalla.
Malam Musa, ai bai da wannan sakarcin ba. Ai in ka ga yana wannan har ka ga ya ƙyale, a'a to kai tuhuma. Mai kwaɗayi ne.
Au.
A ƙwarai kuwa.
Amma dai ba
Ga talauci ga kwaɗayi, amma in dai ba mai kwaɗayi ba ne, ina gaya maka ɗaya, biyu, uku zai ce mata waye wannan, zai tambayi uwarta waye yake zuwa wurinta.
In aka Sosai kuwa.
Ai wane zai ce to yana son ganin sa. In ku yazo zai gaya mara ya ce to kai a ina kake?
Haka.
A ni dan wuri kaza ne, ni dan gidan wane ne, to ka turo babanka.
Shikenan.
A gaya masa ina son ganin shi.
Allah.
Saboda haka idan gangance ta kawo shi, to sai ya sanfi.
Allah.
An ba haka ba shi ma sai shekara ukun yana zuwa na in ban da ƙarya ba abin da yake gaya mata.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Haka.
Eh, ƙaryar awa 1 awa 2. Kuma ya koma shi kenan rangado waya, saboda haka shi kenan ban da ƙarya ba abin da yake sarfawa. To kaga ran da ƙarya ta ƙure da an ce ina babansa, sai ya ce yana zuwa.
Au.
A nan ne zaka je ya fara mata lissafin tabbatar mata bata hau hanyar tsira ba. To sai fara lissafa mata, ke baiwar Allah, ginin gida muke yi.
Subhanallah. To fa.
Ke baiwar Allah, babana ya ce ba za mun aure ba.
Bai ma gama digiri ba.
Ke baiwar Allah, wallahi makaranta nake yi.
Haka aka
Ke baiwar Allah, babanmu ya ce tafiya za mu ƙasar waje za mu je.
To fa.
Ke baiwar Allah, to da can ka san duk da wannan, kuma sannan ka zo.
Sosai kuwa.
Eh? Saboda haka sai ka ji ta kawai shikenan. An sutale ta an batta.
Inna lillahi.
To kuma na faɗa maka yanzu dama sai a daɗe a daɗe ƙwaya ɗaya ne zai zo.
In akal makalla
Saɓanin baya sai ka ga dozin 15 Duk sun kawo kayan su fantekunsu an zo an ajiye.
Suna ta layi.
Sai ran da aka zaɓa sannan kayan an zaɓa a mayar ma da kayanka.
Eh. Haka.
Ta zaɓi ƙwaya ɗaya. To amma yanzu shi kaɗai ne dama ya zo.
To.
Da ya nemi ya zille sai ka ji uwa ma take kiransa a waya.
Babu kayan.
Wallahi malam, ka ji wata na buga mar waya, wane kwana biyu ba a ganka ba, shine nake tambayar ta.
Eh.
Na ce Allah ya sa dai ba bata maka rai ta yi ba.
Eh. Au.
To yanzu fi sabilillah malam, yanzu wannan surukar ina za ta yi daraja wajen wannan surukin nata?
Au, akar makalla ba hanya ce ta tsira ba?
Hawa malam ya tafiya sama na. Ina hanyar tsira malam, wannan hanyar rufta ce Malam Musa.
To.
Ai ta rufta ce. Ai duk abin da za a yi ki bari tsakanin yarki da shi ko tsakanin manyansa da mahaifinta.
Subhana. Shikenan. To, ita kada ta shiga.
Kwarai kuwa, ai babu ruwanta, ta ja girmanta ta ja matsayinta.
Gaskiya ne akar makalla.
Amma da ya rena ta malam ba nan zai shigo dinga masa bambami ba.
Wallahi kuwa.
Shi na ruwansu.
Kuma ana samun irin wannan akar makalla.
To ai akwai wadda ma ni ake bani labari.
Eh, akar makalla abin yake.
Malam Musa da suka yi auren shi ma ya zo daga baya ta wulaƙanta yarinyar nan, sai ya yi tafiya ga ciwo da ta yi ta rashin lafiya.
Eh. Eh.
Amma fa ko ya kira ya tambaye ta wai ya ce mata ya jiki ba zai iya ba.
A a a a a a a.
To sai ya zamana dalili sai ta yi wata fita guda biyu, wannan fitar biyu sai ta ba shi haushi.
Eh. To.
Ɗaya tun da ita tana amarya ya kama hanya ya tafi, ta ba za ta iya zama a gidan nan ita kaɗai ba, kuma shi ba kula ta yake ba.
Ƙwarai kuwa.
To sai ta fita ta je makota ta nemo ya da za ta zo ta ci gaba da taya ta kwana.
Haka. Shi kenan kuwa.
To akan wannan wai ta yi laifi, don me yasa bata tambaye shi ba dan haka ta fita.
To.
To in an ga bala'i kuma kaga fita ya zama tilas.
Ƙwarai kuwa.
To ɗaya kenan.
Eh, akar makalla.
Na biyu kuma lokacin da ba ta da lafiya ta sanar da shi ba ta da lafiya, zai bugo waya ya ce mata ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza, a je a yi min kaza ko a aika masa da kaza, amma ba zai ce ya jikinki ba.
Haka. A a a a a a a.
Kuma ya kasa aiko da kuɗi a sai magani.
Ba ruwan shi da ita.
Ƙarshe mahaifiyarta take tura, mahaifiyar ce take ba da kuɗin maganin a sai maganin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To saboda haka ana tsaka da haka ran da zai dawo ta kwana cikin ciwo sai ta tafi asibiti.
Ta.
To sai ya zo, to akan wannan ma ashe ta aikata laifi.
Ta. Subhanallah.
Yana zuwa da bai ganta ba ya ce daga can kawai ta yi ta tafi gida.
Ta tafi gida? Allah kiyaye.
Ta kama hanya saboda haka ta tafi gida.
Eh.
Tana zuwa mahaifiyar ta ce to ai sai a tafi asibiti. Ana zuwa gwada jinin ta ga jini yayi sama.
Dole.
To da haka aka kwantar da ita. Da aka kwantar da ita asibiti, gogan naka shikenan sai ya kama hanya sai ya tafi asibiti.
Haka.
Yana zuwa asibiti, daga zuwansa asibiti ya hau bambami da fada.
Haka.
Sai ce ai ya ma sake ta mashi.
Au, ya sake ta?
Eh, to wannan ita kuma mai da martanin da za ta yi kawai sai ya kai duka.
Ya kai wa duka?
Ya kai wa matarsa ta sau duka, tsohuwar matar tun da ta yi saki.
Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Kuma a gaban uwarta, ga uwar a zaune fa yake wannan rashin hankalin da wannan hauka.
Allah kiyaye. Subhanallah. Na gaske mako aka kallon.
To ka gani, to yawanci iyaye mata su suke ba da kansu.
Haka.
Kaga a da zai wahala matar da za ta zo tana soro ba za ta taɓa yadda ku yi ido huɗu ma da surukinta ba.
A ba zai yiwu ba.
To yanzu ita kuma an ce haba kanta ne bai waye ba.
Au, rashin wayewa ne haka karan kallon.
Eh, waɗancan wancan a duhun kai suke, su sai suka shiga cikin tukunya suka yi zaman su suka zauna lafiya.
To.
Ita kuma ta fito tana nuna ita ƙwararriya ce, idan ta tsaye yake. Saboda haka ta sa idan ta cikin idan sarkinta, shi kuma sai yake ganin ba ta da gashi a kanta gaba ɗaya.
A?
A to ganin ta yake tsirara Malam Musa.
Subhanallah, subhanallah.
Ka gani baya ɗaukan ta da wani daraja.
Gaskiya.
Yawwa, to ita kuma surukuta ba ƙarya bace.
To.
Surukuta tana da daraja, tana da girma matuƙa ƙwarai da gaske.
Hanya ce ta tsira ke ita masa.
A sosai. To ai musulunci yayi magana akan surukutan nan malam. Ai mahaifin matarka ai babanka ne.
To.
To haka na mahaifiya ita ma wannan ɓangaren to dole ne kai ma ka riƙe ta a matsayin mahaifiya.
To. Shi ma. Haka.
Amma reni da wulakanci da rashin mutunci, saboda haka suna umartar ka a ce mahaifiyarta ta ce ka zo ka ce aje a gaya mata ba za a zo ba.
A?
To ai tamkar babu ka ce ta kira ka kai ma ka ce mata ba za ka zo ba.
Kwarai ku aka rubuta.
To wannan renin mu ba mu san shi ba, ba ma al'adar Bahaushe ko ba Fulatani ba ce.
Ba mu san shi ba. Kwata-kwata ba ita bace a karamar kallon.
Eh, ni ban san da aka tsinto ba.
Wallahi.
To kuma duk san turancin banzan nan shi ya kawo mutane waɗannan abubuwa.
Au?
Yi wallahi malam, kuma da kai magana sai a ce a kai ka san bai waye ba. To mu har yanzu shi za muka ce mu karin waye.
Zamani ne. Au, mu zauna akan kan.
A mu a ƙyale mu haka Malam Musa. A to ba sai a tantance ba.
Gaskiya a karamar kallon.
Na faɗa maka yanzu ga matan da suka zauna ɗin nan suka haƙura da talaucin nasu da irin gidajen nasu da irin matsayin da Allah ya musu. To amma sun yi aure. Kuma auren nan shine darajar ƴa mace.
To. Kwarai ku a karamar kallon.
To amma ga wata can ta zauna shekara 40 ba aure.
Eh. Wallahi ga tana bala adadin shekaru baya.
Ko? Ka je su 30 30 da ɗoriya.
Haka.
Amma me yasa waɗannan su kuma ga sanan 17, 16, 18, 20, 22 an ɗauke su Malam Musa an tafi da su.
Shi ne a karamar kallon.
Ko?
Haka.
Kuma gidan talaka.
Kuma gidan marashi ɗin.
Gidan talaka fa.
Saboda kowa yana son tarbiyya, kowa yana son mutunci. Dan iskan ma da ya zo shi ma sai ya ce kai, billahi allazi ba zan aure ta ba. Aka ce me? Ya ce wai yar iska ce.
Au.
Eh, kuma mugun fa shi yasa ta alayi.
Shi ya ɗora ta.
A shi ya dora ta. Amma kuma yanzu kuma ya zo, yanzu gashi yana tsitsi ne mata, yana maganganu, yana zage-zage.
Subhanallah.
To kaga wanda yake wannan kuma baya daga cikin abin da yake na daidai ko kaɗan ko kusa ko alama.
Haka.
To ka gani? To da haka yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi matuƙa ƙwarai da gaske, shine mu gyara ɗabi'u, mu gyara halayya.
Gaskiya. Haka aka
Wanda diye da kyau zai ga da kyau.
To.
Wanda ya mara kyau fa zai ga mara kyau. Ita wannan rayuwar a haka take. In ma shakiran wa in ma kafura.
Gaskiya ne. Haka.
In ka ga dama, Allah ya ce, to don haka kai godiya, ka bi hanyar tsari mai kyau na Allah. In ka ga dama kai butulci, ka tafi ka je kai kafirci.
Haka.
Shi Allah ya tanadi kowa, kuma yana jiran kowa, kuma kowa zai zo ya same shi.
Eh, aka.
Inna rabbaka labil mirsad.
Haka.
Allah yana na madakata, za mu je mu same shi. Dan haka mu yi mai kyau ɗin nan, to shine za mu ga alheri ɗin, duniyar mu ta yi kyau, lahirar mu ta mu je fa tsalle za mu yi, Malam Musa.
Allah ya datar da mu akar kallah.
Amin ya Rabb.
To akar kallah, za ga wasu da a gurguje, wasu daga cikin matasan su ma suna bin maza kenan.
Na'am.
Za ga rayuwarsu ga ta nan dai, mutum ya jefa kansa cikin shaye-shaye ko cikin daba ko cikin sace-sace akan kallah.
Na'am.
To duk wannan yaya za a yi a jawo hankalinsu a minti 1 domin su dawo hanyar da su bi su tsira?
To minti ɗaya ta yi kaɗan, Malam Musa, ka da 'yan daban nan da suke tada unguwanni.
Haka
Suke zuwa su firgita kowa, su kori kowa.
Haka.
Alhali kuma duk sakacinmu ne.
To.
Su dai su ji tsoron Allah na farko yanzu a kansu kai magana.
Haka.
To ya kamata su gane annabi ya faku. Haka Bahaushe yake faɗa.
Haka.
Lalle lalle su gane rayuwa ba ta da tabbas.
Gaskiya ne.
An yi takadaran da sun fi su takadaranci, yau babu su.
To.
An gama da su.
Haka.
Saboda haka suna son nan gaba a ce su ne manyan gobe.
Haka.
Suna son nan gaba a ce su ne dattijan da za su riƙe unguwanni, su ne dattijan da za a zo a rasanawa. To kar su yadda su yi abin da zai zama na cewar ba su tsira da mutuncinsu da darajarsu ba.
Haka.
Don haka idan suka ci gaba da irin wannan ɗabi'ar, rayuwarsu lalatacciya ce.
Haka.
Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, wa shabun na shafi ta'atillah, matashin da yayi samartakarsa a cikin ban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to yana ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah ranar alkiyama.
To.
To wanda kuwa samartakarsa ta kyau, to shi yasa tsufansa ma zai kyau. Idan ku ya zamanto yaron banza, to kaga sai waye gari tsohon banza ne.
Eh, akram kallah. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Lokaci ya ci mana, akram kallah.
To Allah ya dace da mu.
Anan za mu dakata, sai Allah ya kai mu shiri na gaba.
Allah ya amince.
To amina Allah. Masu sauraro, anan za mu dakata a cikin shirin namu Tafarkin Tsira. Na makasance da babban malamin namu a Sheikh Malam Allah Abba. Fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Sai sunana Musa Ragin Adam ne shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.